Duk gwamnatin jiha abinda kawai za ta iya yi shine ta yi abinda Malam Dikko Umar Radda ke yi. Ya iya ɗaukan ma'aikatan da ke iya so musu makamai ya basu, ya iya basu kuɗaɗe, ya iya basu tallafi, ya yi duk abin da zai iya yi wanda shine hujja akan shi ranar gobe kiyama. Amma ina mai tabbatar maka, general security architecture is totally controlled by the federal government. So abinda gwamna zai iya yi shine abinda Malam Dikko Umar Radda ke yi. Kuma idan ka lura abinda ke faruwa in reality yanzu, an samu sauƙi a harkar tsaro ƙwarai da gaske, sai wannan haukatakun da suke yi na kwanan nan wanda ba za ka hana mutum in ka addabi mutum shi ba, dole da hanyar da yake bi retaliating ya ga cewa ya nuna ma duniya kamar har yanzu akwai shi, yana da ƙarfi.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ƙwarai da gaske, saboda kusan ina iya cewa Malam Dikko Umar Radda tun da ya zama gwamna ya ci dunin alƙawuran da ya ɗauka ga al'ummar jihar Katsina. Kama ga tun daga fagen siyasa da kai man tambaya kan tashin da ni kusan sashen siyasa nake. Malam Dikko Umar Radda ya kawo sauye-sauye masu kyau ƙwarai da gaske a jihar Katsina, tun daga neman takarar firamare da ya yi, da neman general election da ya yi, da kuma bayan ya yi nasara irin matakan da ya ɗauka wurin ba da mukaman gwamnati a jiha. So wannan abubuwan tsakani da Allah ya taimaka ya sa 'yan siyasa suna jin cewa yanzu suna da rawar da za su taka tun daga matakin rumfa zuwa mazaɓa zuwa local government zuwa state level, saɓanin siyasar da ta gabata ta yadda ko ka ba da gudunmuwa ko baka ba da gudunmuwa ba, ko kana iyawa ko baka iyawa, idan wani mai babban riga ko wani alhaji na son kawai za a rubuto sunanka a baka mukami da mutanen karamar kuma kana so da ba su za a yi haka. To zau Malam Dikko Umar Radda ya kawo canji ƙwarai da gaske ta yadda duk wani wanda ke da ra'ayin siyasa to dole ya zama bawan al'umma.
Wasu suna ga cewa yawanci maganganun da shi gwamna yake yi a yanzu maganganu ne kawai na 'yan siyasa, kamar ya fi magana fiye da aiwatarwa.
A to ai Malam Abdulrahman, sai ka bani misali, tunda ai maganganun da Malam Dikko Ibrahim, Malam Dikko Umar ɗaya a jihar nan suna da yawa, kuma duk maganar da ya yi bil asali kafin ma a aiwatar yakan yi magana. Misali, maganar ta ta shahara shine issue na ƙananan hukumomi, shine issue na security, shine issue na tallafawa ma'aikatan gwamnati, shine ba da tallafi ga wannan menene ake so cewa palliatives ga ma'aikata wanda ya yi, shine abubuwa dai da dama wanda to amma idan kana so mu be specific, ka hiddo man wace kalma ce wanda mutane ke magana cewa yayi magana bai cika ba.
Bangaren tsaro, mutane suna ganin kamar ya fi yin magana a fiye da ya kasance aiki yake.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka hiddo man wannan maganai. A ɓangaren tsaro, ɓangare ne wanda tsakani da Allah yana damun Malam Dikko Umar Radda fiye da yadda al'ummar jihar Katsina suke kallon abun. Mu da muke tare da shi mun san babu abin da yake kwana da shi ke tashi da shi irin maganar tsaron jihar Katsina. Kuma ta bayyana a hili, Malam Dikko Umar Radda shi ya kawo tsari na ɗaukar wannan C-Watch ɗin a ƙananan hukumomin da wannan rashin tsaro ya addaba, da kuma sau masu makamai na zamani, da kuma sau masu motoci, da kuma ba su kuɗaɗe a wata. Sannan kuma ko kwanan nan ba a yi sati 2 ba na ga motocin da ya so daga waje masu silke sun iso APC.
APC.
So kaga mutane su ɗauka cewa ko ne ya ɗauka cewa ɗumin ya yi aikin yawa, to gaskiya bai fahimci harkar tsaro ba. Kun bil asali ma harkar tsaro harka ce wadda ina iya cewa generally tara ta ne kan al'umma, kuma tara ta ne kan gwamnatin tarayya. Duk gwamnatin jiha abinda kawai za ta iya yi shine ta yi abinda Malam Dikko Umar Radda ke yi. Ya iya ɗaukan ma'aikatan da ke iya so musu makamai ya basu, ya iya basu kuɗaɗe, ya iya basu tallafi, ya yi duk abin da zai iya yi wanda shine hujja akan shi ranar gobe kiyama. Amma ina mai tabbatar maka, general security architecture is totally controlled by the federal government. So abinda gwamna zai iya yi shine abinda Malam Dikko Umar Radda ke yi. Kuma idan ka lura abinda ke faruwa in reality yanzu, an samu sauƙi a harkar tsaro ƙwarai da gaske, sai wannan haukatakun da suke yi na kwanan nan wanda ba za ka hana mutum in ka addabi mutum shi ba, dole da hanyar da yake bi retaliating ya ga cewa ya nuna ma duniya kamar har yanzu akwai shi, yana da ƙarfi. Kuma maganar tsaro magana ce wadda ai ba ta Malam Dikko Radda bace kawai, ba kuma wata security bace kawai. Kowane mutum yana da rawar da zai iya takawa a harkar tsaro a jihar nan. Kowane idan dukkan al'ummar jihar Katsina muka ba da gudunmuwa, muka ba gwamnati haɗin kai a maganar tsaro, ina mai tabbatar maka har ga Allah sai an waye gari an rasa wa'annan mutanen ka ne suka rasa, saboda ai mutane ne kamar kowa, cikin mutane suke rayuwa, cikin al'umma suke rayuwa, kuma mutane ke magana da su. So idan mutanen za mu ba da haɗin kai, sai an nemi ire-iren su an rasa. Kuma yanzu an biyo sahun mutane na ba da haɗin kai, alhamdulillah, kuma ana yin nasara ƙwarai da gaske.
Me za ka ce ɓangaren abin da ya danganci 'yan siyasa waɗanda suka taka rawa don ganin cewa gwamnan Dikko Umar Radda ya zama gwamnan jihar Katsina?
Kasancewar akwai jam'iyya ta APC da kuma su kansu 'yan siyasa, duk kana cikin wanda yake ba shi shawara dangane da waɗannan abubuwa. Kana ganin zuwa yanzu gwamna yana tafiya da waɗannan, ko irin abin nan ne na sun tura mota a ta basu da hayaki?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Ita wannan mota a 'yan siyasa taruwa suka yi suka tura ta, tare da su ake tahiya, ba barin su da ta tashi ma da kowa ya zamu gurin zama ya zanna sannan ya tahi. Na baka magana kenan a dunkule. Da Malam Dikko Umar Radda ya ci zaɓe, na gaya maka adatan in mutum ya zama gwamna yakan zanna gida ya rubuta mutanen da ya ga dama. Misali zan baka a karamar hukumar Katamani, kai dan Mani ne, ni dan Mani ne. Malam Dikko Umar da tashi zai bada mukamai a karamar hukumar Mani, ya ce stakeholders su zanna su rubuto mai mutanen da suka bada mukamai. Su kuma masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomin nan da ya nema su ne mutanen da suke wahala da siyasa dama. Wanda ciki aka rubuto ni, aka rubuto commissioner Professor AA, aka rubuto Sa'i wanda shine executive secretary na Local Government Pension Board yanzu. So kowace karamar hukuma ka nufa zaka ga cewa 90% na mukaman da Malam Dikko Umar da ke badawa mutane ne waɗanda aka turo mai da ƙananan hukumomin nan. Saboda haka dama mai 'yan siyasa ke so idan sun yi wahala a yi considering ɗinsu, idan sun yi mu'amala a tuna da su. Sannan baya ga wannan ya zo issue ɗin kwangiloli bayan tunda ba kowa za ka yi ba mukamin gwamnati ba. Kwangiloli da aka zo aka ba da, kwamiti Malam Dikko Umar ɗaya wanda aka raba kwangilolin su, kowace local government aka zaɓo mutanen da suka wahala, aka kira su a gidan gwamnati aka ba su ayyukan nan, wanda ba a taɓa yin wannan ba a gwamnatin da ta gabata shekara 8. Ba a taɓa yin wannan ba sai gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Malam Dikko Umar Radda bai manta da 'yan siyasa ma shugabannin jam'iyya ba da shugabannin rumfa na jihar Katsina da ke akwai gaba ɗaya. Har su ya fito da wasu hanyoyi ta hanyar mu'amala da zaɓaɓɓu da wanda aka ba mukamai, inda ake ba da ɗan allowances ga shugabannin jam'iyya, maimakon idan sun yi zaɓe ana watsar da su shekara 3 a ƙara neman su. Malam Dikko Umar da ya kalli cewa su ma mutane ne kamar kowa, suna da buƙatar rayuwa da masu mukami ke buƙatar rayuwa. To a hito da wani tsarin da za a riƙa ba su agaji, ana ba su tallafi, yayi wannan. So bayan in ka kalli yadda ake mata, yadda ita kanta siyasa a jihar yanzu ta canza, duk mai ra'ayin yin siyasa za ga ya koma wurin mutane na masu wahala. Saboda Malam Dikko ya nuna mutane cewa ita siyasa ba ta yiwuwa sai ga 'yan sai da 'yan siyasa. Saboda baya ɗaukar mukami ya ba da sai 'yan siyasa karamar hukuma ka san amince da kai, sun yarda da kai, wanda 90% a jihar nan abin da yake na. So ina iya cewa ga abin da ya shafi 'yan siyasa a jihar nan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Katsina dangane da kila ƙarin haƙuri da addu'o'i domin ganin an cimma nasara?
Alhamdulillah, kira na ga al'ummar jihar Katsina shine kamar yadda ka yi magana, Malam Abdulrahman. Na farko, addu'o'i a wannan wata mai alfarma da muke ciki, domin ƙwarai da gaske addu'a tana tasiri. Kuma wannan ba sauƙin ma da muke gani na zama Malam Dikko Umar Radda, mun yi imani da Allah cewa tasirin addu'o'i ne. Da gaske ƙwarai ko tasirin addu'o'i ne. So muna ƙara roƙo ga al'ummar jihar Katsina su zama masu addu'a, mu zama masu addu'a, especially a wannan wata mai alfarma. Mu yi tawassuli da wannan wata, mu yi tawassuli da wannan wata, mu roƙa Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da suke addabar jihar nan da Northwest da ma ƙasar nan baki ɗaya. Shi kuma Malam Dikko Umar Radda, mu taya shi da addu'a, abubuwan da ya ɗauko na alheri Allah ya iya mashi, Allah kuma ya kama mashi, Allah ya shiga gaban al'amari ne, Allah kuma ya ida mai abin da baya iyawa. Because da gaske Malam Dikko Umar Radda bai da damuwa da ta wuce ta al'umma. Tun da na san Malam Dikko Radda, idan an ce maka abin da ya shahi al'umma ne, wallahi baka jin wannan kalmar ta ban iyawa ko ban lahiya. Tun da na san Malam Dikko Radda bai taɓa ce min ban lahiya ba, in dai hidima ce ta al'umma za a yi. Kuma idan ya ce zai abu ƙarfe 7, to ko da ƙarfe 7 na ƙarfe 4 dare kun ga mu'amalar shi ce za a ta ƙarfe 7, in dai hidima al'umma ce, to ƙarfe 7 za ta tabbatar Malam Dikko Radda za ka kai shi gaba wurin ta da wannan abin. So shugaba ne wanda gaskiya ana da buƙatar yi mai addu'a ƙwarai da gaske, domin Allah ya ƙarfafa shi, ya iya mashi, ya kuma sanya gurin al'ummar jihar Katsina kan shi. Ubangiji Allah ya kama mashi ya ga cika masa wannan gurin.
Assalamu alaikum warahmatullah. A dai a taƙaice, precisely shi zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, har ma da turaren za a fesa a cikin tafiyar nan. Saboda mu dai a iya tashin mu a shekarun mu ba mu taɓa ganin ɗan siyasa ba gogagge wanda ya shigo da tsari wanda kowa ya samu aminci da natsuwa da shi kamar wani tsarin da mai girma gwamna zo da shi. To don haka mu kullum abin da muke ma Allah godiya shine alƙawarlukan da mai girma gwamna ya ɗauka lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, wanda tabbas mafi aksarinsa ya cika su, wasu kuma suna kan hanya. To don haka babu abin da ya fi daɗi da nutsuwa illa ka zo ka faɗi magana, wani bawan Allah kuma zo cika maka ita. Kai ka je kai rinka kunhon baki akan wani zai yi kaza, zai yi kaza, kuma Allah yana kawo shi mutumin nan ya zo ya rinka abubuwan da ake buƙata ko kuma sama da haka. To kaga babu abin da zaka yi ma Allah sai godiya. Sannan ala hakika tsarukan da mai girma yake zuwa da su, misali idan ka ɗauka yanzu a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, yin taimako da mai girma gwamna yake yi na taimakon talaka Na ƙasa wanda zaka tabbatar, wanda duk wasu maganganu zaka ringa gani a social media maganganu ne na banza da wofi, saboda mutane na ƙarƙashin ƙasa, ƙauyawa, mutanen mu na karkara ba sa mu'amala ma da wannan wayoyi na zamani. Da haka su da ake ma abin su suna faɗa kuma suna appreciate. Su wannan kuma akwai mutanen da mu mun riga mun san cewa duk abin da zaka yi masa a rayuwa haka Allah ya sa ba za su gode ba. Allah ma da halicce su masa abu da su gode ba, bare dan adam dan uwansu. To don haka mu kware da gaske mu da muke zagayawa ƙauyuka muna jin maganganun da mutane suke faɗa, mutanen mu na karkara, yanayin godiya da suke mai girma gwamna, suna ganin cewa Allah ya kai su ne safer hand, Allah ya kai su ga hannun da sun tabbatar cewa za a kai su, za a haifi musu ɗan mai ido, saboda yanayin yadda aka tsara ciyar da mutane ga abinci a wannan azumi. Yanayin za ga duk abin da ya taso mai girma gwamna shiga cikin al'amuran su. A just recent mun sha wahalhalu mutanen karamar hukumar Jibiya, ni dan Jibiya ne, mun sha kalar wahalhalu a wurin hukumar custom wanda ba yanda ba abu sai da kai har ga hukuma, har ga kotu tare hukumar custom, wanda case ɗin yanzu yana kotu. Amma mai girma gwamna, duba da yanayin masifa da ga mutanen karamar hukumar Jibiya suna ciki, yace ba zai iziyar ido akan wannan abun bai gana ta ana cutar da al'ummar shi. Dole zai shigo da wani tsarin wanda zai tabbatar da cewa an samu daidaito tsakanin wannan abu. Ya zo haɗa kwamiti na task force wanda aka je aka zauna da hukumar custom ɗin da mutanen gari, aka tabbatar cewa wannan abu doka ba ta hana mutane shigar abinci su a garin hukumar Jibiya. Yanzu ga abu ne motar da ake ba 600,000 trailer yanzu za ta shiga Jibiya, ina ga tabbatar maka cewa fari take tana hanya ta tafi Jibiya. To mu yanzu kana tunanin idan lokacin zaɓe yayi, al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, kana tunanin cewa sai an je an musu campaign a wurin mai girma gwamna ko sai mai girma gwamna ya je Jibiya ya campaign? Ai ban buƙatar gwamna ya je Jibiya, ba mu buƙatar shi lokacin campaign. Kawai jira ya ga buhun ƙuro inda za mu zubo mushi nan, nuna mashi cewa mu mutanen Jibiya ɗan halal ne, kuma za mu saka mashi da alkhairin da ya mu.
Kayi mun gani.